Taka leda.
Kara gwaninka.
Taka leda.
Kara gwaninka.
A to masu kallo, a cikin wannan shirin namu na Taka Leda dai, to yanzu dai muna da cikin filin Para Soccer, kuma na san kuna a kallon abin da yake wakana a wannan filin da ake wannan a competition din na Para Soccer, watan ƙwallon guragu kenan a cikin jihar Kano, wanda kuma shine na farko da aka fara yin sa a Najeriya. Yanzu nan ina tare da manyan baki, ko kuma su ma manya ne da suke kula da waɗannan a wasannin da ake buga. Malam, ko za ka gaya musu sunanka?
Na'am, sunana Musa Suleiman, sakatare na hukumar ƙwallon guragu ta jihar Gombe.
Ok, na jihar Gombe.
Na'am.
Sai kuma na gefe na nan.
Sunana Shehu Suleiman Ba.
Ok, daga wani ɓangare?
Ni ne chairman na Para Soccer na Plateau State.
Ok, na Plateau.
Yeah.
So yanzu a nan muna da Gombe ne ko da Plateau State suke buga wannan wasannin ko?
Na'am.
Ƙwarai.
Ok, to yanzu wannan wasannin kamar kun yi wasa nawa kenan zuwan ku a cikin wannan?
Eh to, wannan dai a Plateau dai ta buga wasa na bakwai kenan a wannan da ake bugawa.
Ok, na bakwai kenan.
Eh, Mun ci wasanni biyu, an ci mu biyar.
Kun ci wasanni nawa kuma? An ci ku biyar. To Gombe fa?
Mu ma haka ne labarin yake, mun yi wasanni guda bakwai, mun ci guda biyu, an ci mu guda biyar.
An ci Ta guda biyar. To yanzu ya kuke ganin wannan wasan da ake yi, wannan na competition da aka fara shi yanzu a Najeriya? Ya kuke ganin sa?
Eh, gaskiya abin dai abin sha'awa ne. Don ba za mu kawo maganan kurakure ba.
Gaskiya ne.
Saboda dama sai ka fara abu sannan ka yi gyara.
Gaskiya ne.
Wannan shine na farko. Amma gaskiya da wanda suka ɗauki nauyin baƙi, wato jihar Kano, da kuma su hukumar ƙwallon guragu ta ƙasa, gaskiya sun yi iyakacin ƙoƙarin su wurin yadda aka fara wannan wasa tun har zuwa yau ba a samu wani miskila ba.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
To wai da kuka zo wannan wasannin, kamar irin gwamnati ta ware muku irin wajen kwana haka da sauransu da wajen zama?
To mu dai ga mu dai mun zo.
Okay.
Dalili kuwa sabida mu a kullum masu biyayya ne ga shugabanninmu.
Gaskiya ne.
Kuma mu muna da kishin ƙwallon kafa ta ƙwallon Para Soccer.
Eh, gaskiya
Ba don komai saboda mu mun san amfanin da za ta yi mana a gaba.
Gaskiya ne. Eh, abin da nake nufi, kaga da yake na farko, dama daga na farko akan gane irin abin da za a kula da shi, inda gyararraki, ka gane waɗansu abubuwa, sai a gaba kuma sai a Samu a gyara shi. Amma wannan zuwan na farkon da kuka irin an tattara muku duk an ba wa kowa wurin zama ne, ko a da kuka zo kowa na da wurin da yake?
A muna tara guri ɗaya.
Ok, duk a wuri ɗaya?
An tara mu a guri guda, an ba mu camp.
Ok, an ba ku camp, a ciki kuma akwai ɗakuna da hotel na zama haka da sauransu.
Akwai ɗakuna, akwai ɗakuna da gurin wanka da bayan gida.
Eh, gaskiya ne, duka an samu.
Sai dai yan kurakurai ba za a rasa ba, saboda ka san yanayin ku a Kano gari ne mai zafi.
Ok, wata sai dai ka gaya mana magana.
Eh, gari ne mai zafi. Ga sauro.
Ok, a nan To shi kenan, ba komai, amma abin da nake so shine ko a da kuka zo yanzu a nan wurin, kuna jin daɗin wannan wasan kuma, ko kuma me zaka iya cewa a game da wannan wasan, wani irin muhimmanci yake da shi a wajen waɗanda ba su da ƙafa irin?
Ka ganin eh. Ah, mu dai ta farko zan kira ne ga sauran yan uwanmu wanda suka zama yan para soccer ko kuma wanda suke da larura irin na masu ƙwallon kafa na para soccer.
Eh, gaskiya
Ba don komai, saboda wannan para soccer ina ganin cewa zai ba mu damar da za mu sami damar ɗaukar 'ya'yanmu su zama masu aiki.
Gaskiya ne.
Kuma zai buɗe ma wayannan yara hana zuwa jihohi daga wannan jiha su tafi wata jiha.
Eh, gaskiya ne, irin a tafi neman bara haka da ake da sauransu.
bara.
Tunda kuma gaskiya ne, saboda wannan wasan da ake da ana ganin mutumin da bashi da kafa kamar bashi da wani abu da zai iya yi. To sai kuma gashi ya zo ya zama shi ma superstar, mutane suna kallon shi, suna jin daɗi, kuma yana burge su, kuma kaga daga nan ya zo ya samu wani abu ma.
Na samu wani abu. Bari in gaya maka wani abu ma. Akwai jihohin da suke biyan ma salary a wayannan yara suke buga domin a ƙara musu ƙwarjini, a ƙara musu a motivating ɗinsu don su samu ci gaba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Eh, domin samu ƙaimi su ci gaba da yi.
Dan wasu ma yawa, dan wasu ma da suke bayan su.
Gaskiya ne. To daga kuma Gombe, kai me zaka iya cewa game da wannan wasan da kuka zo?
Eh, gaskiya kamar yadda na yi jawabi a baya, abun ya ƙawatar sosai. Kuma kamar yadda na faɗa, dole ne duk abin da za a fara shi sai an samu kurakure.
Eh, gaskiya ne.
Da sai an ga kurakuren da sannan a san yadda za a gyara. A ni da na zo na ga yadda jihar Kano suka ɗauki nauyi, sai abin ya ban sha'awa.
Gaskiya ne.
Shine nace in Allah ya yarda idan na koma zan rubuta a report ɗina akan jihata ta iyakacin ƙoƙarin da za ta yi wanda za a yi na gaba na baɗi. In Allah ya yarda, in dai ba abin ya fi ƙarfin mu ba, mu ma za mu ɗauki nauyi, kuma in Allah da za a samu za mu ɗan ƙawata fiye da abin da muka gani a Kano din, insha Allah.
Gaskiya. To yanzu kuma kana ganin cewa shi wannan wasan da ake yin shi na para soccer nan, kana ganin cewa yana da amfani ga guragu sosai?
Kwarai da gaske, yana da amfani ga guragu. Ba wai guragu kaɗai ba, duk wani mai disability ya kamata a ce ya samu hanyar da zai iya engaging kansa.
Gaskiya. Eh, gaskiya. Eh, gaskiya.
Har makafi an tanada musu hanyar da za su yi gudu.
Eh, su ma da su yi nasu abun nishaɗantar da mutane.
Akwai yanda Akwai yanda suke gudu, yanda suke share da mutane.
Gaskiya.
Akan sa su a track, sai a kama kafarsa a daure da mai gani haka. Shi wancan ma haɗa shi da mai gani da fatinansa. In an tada su sai a sa abin nan, kuna tafiya tare da mai gani yana maka jagora har kai abin nan.
Gaskiya.
Kuma gaskiya wannan wasanni da aka yi ma mutane masu nakasa, wato yakan kawo abubuwa da dama, yakan kawo ci gaba da dama.
Gaskiya ne.
Kamar yadda dan uwana ya bayani, yana yawan yana yakan yawan yakan rage yawan barace barace, yakan samar da employment masu wayannan, yana ba su sense of belonging, wato su zama kamar wannan nakasan da Allah ya halicce su da shi ba zai sa musu wani kuncin rai ko wani tunani abin nan ba.
Eh, su ma su Gaskiya ne sosai.
Saboda kamar akwai jihohin da suke ba su aiki. Mu ma in Allah da za mu rubuta recommendation, yaran da muka taho da su ya kamata ko ba za ba su aiki ba, a sa musu dan wani ihsani wanda zai dan rage musu yawan wannan barace barace.
Eh, gaskiya ne. Wanda za a dinga ba su kamar albashi kenan duk wata.
Yawwa, kamar albashi wata wata, wanda in Allah ya zai taimaka wurin rage barace baracen nan.
Eh, gaskiya ne, Gaskiya.
Kuma waɗansu suna koyan sana'ar hannu, dan jari suke nema kaɗan. Idan aka sa musu dan wannan albashin ko wani abun nan, zai taimaka musu wurin samun jari wanda su kafa kansu, insha Allah.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
To yanzu akwai wani abu kuma ko wani kira da zaka yi kai?
Eh, ni a gaskiya zan yi bayan kira, zan yi godiya mai gwamnatocin mu na ƙasar nan.
Eh, gaskiya ne. To.
Godiya da zan yi ku shine, kamar ni a jihata, gwamnatin jihar Plateau ta yi alkawarin cewa duk lokacin da za a yi wasa irin na para soccer, su za su tallafa domin su ga cewa mun samu halartar wannan taro.
Gaskiya ne.
To ba shi kaɗai ba, na san sauran gwamnatocin mu haka suke. Amma za mu yi godiya ga irin wannan ƙoƙari da suke, domin in ba su ɗin mu ba za mu je ba.
Gaskiya ne.
Na biyu shine, shawarar zan bayar shine, ina roƙon gwamnati duk jiha ta Najeriya a yi ƙoƙarin a kafa para soccer team domin samun ma 'yan uwanmu abin yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Na biyu kuma ina godiya ga wannan gidan rediyo.
Eh, wannan gidan TV.
Wannan gidan talabijin Na Arewa 24 da ya ba da time ɗinsa, yana sha'awar kallon wasan Para soccer.
Eh, na Arewa 24. Gaskiya ne.
To da ku da management ɗinku muna godiya, Allah ya saka alkhairi.
To shikenan. A masu kallo, muna tare da ku cikin wannan shirin namu, wato na Taka Leda, inda muka zo wannan fili na para soccer, ana wasa a tsakanin Gombe da kuma Plateau State. Yanzu dai na san kuna kallo, amma kafin dai mu dan tafi dan hutun da kashe rabin lokaci, yin shine abin da muke kira a nan a gwamnatin a Najeriya gabaki ɗaya, muke kamar a roƙa ko gabaki ɗayansu domin su zo su taimaki irin waɗannan wasanni na nakasassu da suke iya a cikin kowane state, cikin kowane jiha, don su ma a tallafa musu, kuma su ma su samu wani abin yi da za su ci gaba da kula da kansu har ma su taimaki waɗansu. Saboda haka a ci gaba da kallon a wannan shirin namu na Taka Leda da za mu ɗan tafi ɗan hutun takaitaccen rabin lokaci, kuma in mun dawo kuma za mu ci gaba inda can ma ake buga wasa kuma tsakanin a can Okay.
Tsakanin Zamfara Akwa Ibom da Nasarawa.
Da Nasarawa. Nasarawa.
Yawwa. To can ma kuma in mun ɗan dawo daga hutu kuma za mu je mu ga abin da yake faruwa a wannan wuri. Ku zauna
To saka Allah.
Taka leda.
Kara gwaninka.
Taka leda.
Kara gwaninka.
A ci gaba da kallon shirin Taka Leda Arewa 24.
Kara gwaninka.
Sama mana mutum.
CR. Walan CR. Walan CR. Bakwai bakwai aka ce. 70 70 wa wanda kuke mana ba ma. Ko ba ci ki ai wala ci da bakwai. Ya ƙara.
A
Ci gaba da kallon shirin Taka Leda a Arewa 24.
Taka leda.
Kara gwaninka.
Taka leda.
Kara gwaninka.
Ok, to masu kallon, muna tare da ku cikin wannan shirin namu na Taka Leda. Kamar yadda na gaya muku cewa wata mana filin para soccer kenan ko nan kuma can mun je mun kalli a wasan irin rabin lokaci kenan na awan wasan kenan ko a can tun da an yi half time, kuma mun dawo nan kuma inda zamu zo kuma mu ga ainihin Akwa Ibom sannan kuma da Nasarawa State ko. So nan kuma nan duk kociyoyi ne kuke na nan ko, wanda kai ka kawo Nasarawa State, wannan kuma shi ya kawo Eh, yau wato yanzu kai ya sunanka kenan, abokina?
Akwa Ibom. Sunana Ibrahim Abdullahi.
Ok, Ibrahim Abdullahi, ka ce kuma daga Akwa Ibom, kuma gashi kuma kai Bahaushe ne kai.
Ibom. Eh to, ai yanayin wasa da ake kiran wasa, ba maganan kabila, ba maganan wai ibada.
Gaskiya ne.
To, ni dan jihar Kaduna ne.
Ok, kaɗan jihar Kaduna, kuma sai Allah ya taimake ka sai ka samu aiki kenan a can Akwa Ibom ko?
Yawwa. Yawwa.
Eh, shine sai ka zo wannan wasan da aka fara ko? To me zaka ce to a game da wannan wasan?
Ba shakka. Eh to, wannan wasa wani saboda shine second fitowa na da jihar Akwa Ibom. Dama ni ne chief coach ɗin jihar Rivers State. To daga can jihar Rivers State ne, tunda na yi abubuwa da dama ma jihar Rivers, na ci musu kamar gold medal su biyu akan para soccer a festival.
Gaskiya ne.
To a halin yanzu na samu ita wanda suna daga cikin foundation ɗinmu na para soccer. To ita ne ta zo ta gayyace ni tun last year, take neman haɗin kaina in zo wannan jiha in ɗaga su. To yanzu kowa dai na ganin yanayin a yaran nawa, su dai yara ne a wannan wasa. Fitowar mu na biyu kenan.
Ok, zuwan ku na biyu kenan.
Yawwa.
To da kuka zo nan kuma a wasa nawa aka buga kuma nawa kuka ci?
Eh to, a gaskiya a duk wasanni da aka buga yau ina buga wasana na takwas kenan, kuma duk ban samu nasara ba.
Ok, duk baka samu nasara ba a cikin su, amma dai ana sa rai dai a gaba.
Duk ban samu nasara ba, A insha Allah.
Yau za a iya samun nasara kenan.
Insha Allah kuwa.
So a Nasarawa State kuma ya sunan da kai, me zaka gaya masu kallo?
Sunana Abubakar Musa.
Eh.
Ni ne ainihin coach, senior coach na Nasarawa.
Na Nasarawa.
Na para soccer.
Eh, okay, kai ne ka kawo su kenan cikin wannan competition da aka zo Eh, gaskiya.
Eh, ni na kawo su. Ni ne shugaban wasa.
To kai me zaka ce a game da wannan wasannin da ake yi a Kano?
To, wannan wasa ni ina farin ciki da shi. Domin a matsayina da wannan wasa namu na guragu yake. Yau idan ka dubi gefen nan gaba ɗaya a cike yake da mutane.
Gaskiya ne sosai.
Kuma idan ka kula, masu nakasa ne suke wannan wasa, guragu.
Gaskiya ne.
To kaga kullum ka zo gurin aka samu mutane sama da dubu nawa suna ihu, suna nishaɗi, suna murna. Kuma idan ka dubi sai a ga da mutanen da ake kallon su a titi suna barace barace, suna yawo kwararo kwararo, sai gashi yau sun kirkiro abin da yana bai sha'awa jama'a sha'awa da gudunmawa da kuma nishaɗi da burgewa. To wannan shi yana daga cikin da mu musamman guragu da muke da nakasa muke wannan wasa muke jin daɗi. A duk sanda muka ga mun tara jama'a suna kallon mu, muna alfahari da mu ma mun kawo wani abu da jiha za ta samu ci gaba, ƙasa za ta samu ci gaba.
Da za a iya samun irin sauƙi.
Yawwa, da
za a nishaɗantar da mutane, kuma sannan a ƙarshe kuma kun sama wa kanku aiki wanda har za ku iya taimakawa ma waɗansu kenan, ko ba haka ba ne?
Aikin yi. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To yanzu kuma a kaman kai me zaka ce a game da gwamnati da ke tunanin cewa ya kamata a taimako ta ƙara duba?
Eh to, A yanzu dai da yake muna under jiha ne, sai dai ina roƙon gwamnatin ƙasa ga baki ɗaya, federation. Akwai wasanni da dama da muka yi, muka fara yi festival. To roƙon da muke ma gwamnati, don Allah don Annabi, muna buƙatan mu koma wannan wasannin festival. An yi wasa festival guda biyu, da na jihar Kaduna da na Lagos. Ba mu, na jihar Rivers da na Lagos ba mu a ciki. Mun je da festival har kala uku. To muna ƙara roƙo gwamnati da mai da mu a game da kamar yadda muka yi magana wa'annan mutane, wannan wasa. Kamar ni lokacin da nake ɗaukan jihar Rivers, jihar Rivers da muka ci wannan, sun ma yaran mu kyaututtuka, wanda a yanzu ina nan a jihar Rivers ba sa roƙon kowa. In ka shiga moto ba za ka san ka shiga moton gurgu ba, kana ciki suna nima. In ka je kasuwanni za ka gansu duk suna yi akan wannan alherin da jihar Rivers ta yi mana. To shine abun nan da nake neman gwamnati da Allah da Annabi ta taimaka ma wa'annan yara, saboda idan ta taimaka musu, da ikon Allah ba wani wanda za ka gan shi a hanya ko wani abu. Saboda wannan wasa a halin yanzu ma muna neman su ta tafi zuwa ainihin Olympic na para Olympic da akan yi.
Gaskiya ne.
To abin da muke fata kenan ga gwamnati, ta tsaya ta kalla wannan abu. Da duk wanda ya kalle shi, ba mu ba, Turawa, kaman mun yi demonstration a All African Game da aka yi shi a wannan lokacin, ban mantawa, kuma an mana alkawarin cewa lallai. To amma har yanzu, har yanzu ka gani na fara kenan yanzu shekara na 22 nake wannan wasa. Na ce mutum daga Rivers kenan.
Gaskiya ne.
To yanda na tada Rivers haka nake son Akwa Ibom din yanzu.
Eh, nan ma ya tashi. To yanzu kaman ka san shi kowane abu dama an ka zo za ga akwai matsaloli da ake nan fuskanta da aka zo cikin sa. To da kuka zo nan state din, waɗansu matsaloli kuka dan fuskanta?
A matsaloli a gaskiya kusan duk state da yawa sun samu matsaloli. Domin abin da muke kira da su sauran jihohi ma, ya kamata duk sana aka ce su guragu masu nakasa za su yi wannan ball na para soccer. To duk bukatunsu da damuwoyinsu da abin da ya kamata a ce an musu kamun su zo wannan guri, ya kamata a ce an shirya musu, an musu. Ba dan wasa ya zo guri yana fama da matsaloli daban-daban, ko na rashin kuɗi ko na rashin jin daɗin rayuwa. To kaga wannan yana daga cikin da zai hana ainihin 'yan wasan kuzari da kuma ƙarfafa musu gwiwa da kuma zai sanyaya wa wannan ma ba su shiga ba jiki.
Ƙarfafa musu ma gwiwan su iya yawa
To amma idan za a ce yau jihohin da suke da wannan wasanni suna kyautata musu, suna ɗaga su, suna martaba su, ana ga suna samun walwala da jin daɗi, kuma a ga wannan 'yan wasan an ba sa bara, ba sa titina. Kuma musamman idan ka dubi 'yan wasan nan, yawanci 'yan arewa ne. To kaga muna proud cewar idan za haka yanda ake cewa 'yan arewa ba su iya komai ba, ga sun dogara da bara, to ba za a wayi gari ba za ka ga gurgu a wani layin bara ba.
Ba za ka ga an ji ana wani bara.
A ba magana bara.
Eh, so kaga dai anan dai kana magana cewa dai gwamnati dai ta taimaka yau aka shigo cikin abin sosai.
Sai shiga, tun daga federal zuwa state government.
Yau wata daga ko ina ko ina ya zama ana kula da ku, banda albashi da waɗansu ƴan abubuwa da za a dinga baku, za ku dinga samu kuna a irin kula da kanku da sauran. Sai ga shi kan shi ma wani wanda yake gefe ko yake wani ƙauye, shi ma za ka ga yana jin daɗin cewa kai bari shi ma fa sai ya zama wannan ɗan wasan sauransu, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai da
Shakka, sosai wannan.
Eh, dama na riga na san kuma wannan gaskiya abin da ya kamata ce gwamnati ta duba kenan, ko ba haka ba ne? To yanzu kaman a nan wurin ka wani ko kuma to me zaka ce a game da shi kansa wannan wasan? Kana ganin cewa za ku iya ci? Kuna ganin cewa da ku zo wannan wasan za ku iya komawa da wa shi state ɗinku wani abu?
Eh to, kamar yadda na ƙara shaida maka, akwai wani babban abu da ita madan ɗina a can take shirya mana. Saboda kamar ta ji ni a Voice America da suka yi fira da mu. Ta gaya mun. To ita wannan ya yi mata farin ciki da murna. Komawa gida da zan yi, Akwai wasa da muke za mu yi shi na polio nan da wata 2 ko 3 mai zuwa gaba a Abuja. To a wannan ne zan gaya maka cewa in Allah ya yarda za su san cewa lallai na shiga jihar. Insha Allah. Amma a wannan yadda na gaya maka cewa an ka lura ni ne yara na kankanana. To kuma ni na ji daɗi a haka da suka zo suka fara gani. To dama a haka ne akan fara rarrafe har a miƙe.
Gaskiya ne. To kai yaran ka akwai abin da suke buƙata a Nasarawa State wanda kake tunanin cewa state ɗin kuma zai iya ji, saboda dama wannan hanya ce, dama ce aka ba ku.
Mu a Nasarawa State ɗin mu tunda muka zo Nasarawa a Kano, ina ga wasannin mu duka muna samun nasara. Ina ga tunda muka zo wasan nan sau ɗaya aka taɓa cewa an mana mun yi 2-1. Amma in ba haka ba, ba taɓa yi winning namu ba.
Amma kai nasara kake samu.
Nasara muke samu, kuma muna sa da izinin Allah za mu tafi da wani abu zuwa gida.
Nasara kuke samu. To wai dakata tukunna mana.
Na'am.
Sunan ku Nasarawa ko?
Eh, Muna samun nasara, yawa.
Kuma tunda kuka zo kuna samun Haka dai watan dai sunan da yake nan ya
Yawa, sunan Nasara ina mu tunda muka zo wasan nan gaskiya mu a cikin nasara muke. Kamar yadda muka zo daga Nasarawa muna samun nasara.
Eh, kuma duk kuna samun So kana kiran gwamnati da cewa da yadda za a yi ya kamata a ce gwamnati ta daɗa ƙarfafa muku gwiwa da kuma kula da ku.
Muna samun nasara Yawwa, ta daɗa ƙarfafa mana gwiwa. Yawwa, inda za mu ƙara fito da jihan sama da inda ana tunani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa.
To shikenan. To masu kallo, muna tare da ku kenan dai a cikin wannan shirin namu na Taka Leda, a inda kuma dai zan ce kuma ya zo ƙarshe, wato tsakanin gidanmu da su kansu waɗannan a kociyoyi da muka zo muna kallon wannan wasan nasu na guragu, dan na san cewa kuna jin daɗi kuma kuna ganin abin mamaki, saboda waɗanda ake ganin cewa ba su da kafa ne kamar ba za su iya wani abu ba, sai gashi kuma wani lokaci yanzu ya zo ya nuna muku cewa fa babu abin da ba za ka iya yi ba in dai Allah ya baka da ranka, tun da za ka yi amfani da tunaninka da kwakwalwarka da kuma a kula da za a sa ka a wani layi, to za ka iya zama duk abin da kake so za ka zama. Ita kuma Arewa 24 da kuma shirin Taka Leda tana ban da irin waɗannan abubuwa wuraren da za ta ba su gudunmuwa domin ta nuna wa duniya cewa fa su ma ba za su iya yin abin da ake tunani. Saboda haka mu haɗu da ku a cikin wani shirin namu kenan na Taka Leda. Suna Amina Abu Umar aka Nomis G aka da Hausa Rapper. To a nan dai kuma zan ce sai kuma a sati na gaba.
Taka leda. Kara gwaninka.
Muna zuwa kallon wannan wasa na para soccer domin ƙayatarwa, mu ma mu ba da goyon bayan mu ga 'yan uwanmu, tunda duk su ma 'yan uwanmu ne, gurgu ma dan uwan mai kafa ne. Su ma ba wani abu ne suka yi ba, Allah ya jarabe su da wannan ibtila'i na gurguntaka. Kuma da farko ni kamar ni ina yawan zuwa wasan kallon Kano Pillars, ina ganin sa Ƙofar Mata Stadium suna yi, amma abun baya ƙawatar da ni. Sai da na fara zuwa wannan fili na Ƙofar Na'isa, na ga yadda suke gudanar da wasan su. Ban taɓa fashi ba dai gaskiya tun lokacin da aka fara ina bibiyan abun, na san waye na ɗaya, waye na biyu, waye na uku. To babban kiran mu ga wannan wanda suka shirya wannan kwamiti na wannan competition na para soccer shine muna so mu ji hankalinsu da cewa wannan abu da aka shirya shi ya kyau. Muna fatan gaba ma an je wani gurin da za a yi kamar yadda aka ce za a shirya link din ne, je ka in je maka, in wannan ya zo state din wannan, wannan zai je state din wannan.
Alhamdulillahi, wannan wasa gashi mun tashi lafiya, mun gama lafiya. Duk da dai mu Akwa Ibom ba mu sami yin nasara ba, amma alhamdulillahi mun tashi lafiya, mun kuma gama wannan wasa lafiya lau.
Na kasance ɗan wasan para soccer na Nasarawa, ina buga namba 7. Mun yi wasa da Akwa Ibom, mun samu nasara a kansu, mun ci wasa. Ina farin ciki sosai a matsayina na ɗan wasan Nasarawa, kuma ina so 'yan uwana waɗanda suke wannan wasan su ci gaba da yi.
Saboda yana ƙara haɗa kanmu kuma muna jin daɗi sosai.
Daga jihar Nasarawa State, a ci gaba da kallon shirin Taka Leda Arewa 24.